Shekara ta hijira 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Kwatancin 13 ga watan uku, shekara miladiya 2024. A kwana a tashi na Allah ne. Gashi Allah subhanahu wa ta'ala cikin ikonsa da ya jesa ya albarkaci rayuwarmu ga da watan Ramadan. Watan da muka fito a daidai irin wannan gaba bayan sallar isha'i da asham a wannan haraba domin sauraron fassarar littafin Allah mai girma, ɗaya daga cikin alkhairi da ake so a wannan wata. ‘Yan uwa jama'ar musulmi, za ku shaidi cewa a wannan majalisi malamai daban-daban sun zauna a nan sun ilmantar da mu. Allah albarkaci rayuwarsu ya saka musu da alkhairi. Tun daga Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe, Sheikh Habibu Yahaya Kaura Katsina, Dr. Abdullahi Sale Pakistan, Malam Umar Jiga, Malam Aliyu Sani Adarawa Kwantagora, Allah albarkaci rayuwarsu. A yanzu inda za mu ci gaba da tafiya, Dr. Abubakar Abdulsalam Muhammad Baban Gwale shi ne zai jagorance mu daga abin da za mu ci gaba da saurarawa insha Allah. Tare da Alarama Abdulkarim Muhammad Akwanga daga jihar Nasarawa, Allah albarkaci rayuwa. ‘Yan uwa jama'ar musulmi, a madadin dukkanin ‘yan uwa musulmi da a wannan wuri, a raba ankoro gwaran lawa a birnin Sokoto, a wannan gaba ta bayan sallar isha'i da asham, ina amfani da wannan dama domin ƙaddamar da karatu namu zai gudana a yau insha Allah. Dr. Abubakar Abdulsalam Muhammad Baban Gwale da Alarama Abdulkarim Muhammad daga Akwanga Nasarawa State su ne insha Allah za su jagorance mu daga abin da za mu saurara. Allah ya sa mu fa'idantu.
Allah sai ka karanta wani abu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم. ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن. وقل للذين أوتوا الكتاب والأمين أسلمتم، فإن سلموا فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما عليك البلاغ، والله بصير بالعباد.
الحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau ranar 2 ga watan Ramadan na shekarar 1445 Hijiriya, kuma yau 12 ga watan uku 2024 miladiya, wanda yau ranar Talata Allah ya haɗa mu a zaman farko, darasi na farko a karatun dare a wannan majalisi mai albarka na unguwar Rogo a jihar mai albarka ta Sokoto a arewa maso yammacin Najeriya. Kamar yadda bayanai na gabatarwa suka gabata ɗazu a karatun yamma, na ce akwai wa'yansu nuqat guda bakwai wanda lokaci ba zai bari ba a lokacin mu yi bayanin su, wanda abu na farko godiya ce ga Allah, sai kuma godiya ga wa'yansu ɓangarori masu mahimmanci tare kuma da maraba. Abu na biyu kuma ɗan takaitaccen bayani ne akan wuraren da na gabatar da tafsiri wanda na bayar a jumlace. To amma da yake yanzu za mu fara jan baki da fassarawa a wannan gaba ta biyun, ina tafiya da tafsirin ne don idan Allah ya kaddara mana tsayin rayuwa kafin mutum ya koma zuwa ga Allah, ya zama kowace aya ya isar da saƙon Allah da take kunshe da shi. Wannan yasa muna ci gaba ne duk garin da muka je daga inda muka tsaya. Alhamdulillahi, Allah cikin ikonsa sai muka samu daidaito da jagoranci namu na nan jiha ta Sokoto akan cewa karatun yamma mu ɗora daga inda aka tsaya bara a majalisin, karatun dare kuma sai mu ɗauko namu na majalisin Abuja mu ɗora a kai. To mun tsaya akan aya ta 62 a cikin Suratu Yunus, ala inna auliya Allah. Amma dan karatun ya ɗan ɗau seti, za mu ɗan yi taku ɗaya kaɗan mu koma zuwa ayoyi biyun samanta, saboda duka saƙo ɗaya suke bayarwa. Shi kuma karatun yamma mun zo mun tarar an tsaya a aya ta 71 ko da biyu, ita ma mun ɗan dawo aya ta 70 don saƙon gaba ɗaya ya zama a jimlace mun ba da shi daga farkonsa zuwa ƙarshe. Abu na uku, na faɗi alƙiyam, wato values na wannan majalis namu, wanda duba da ijtihadi na abin da ni na sa a gaba kuma nake son insha Allahu mu haɗu a kai, cewa tafsirin nan namu yana da wasu ƙiyam guda 10, kuma mun faɗe su. Na ɗaya, tabbatar da yarda Allah subhanahu wata'ala. Duk abin da za mu yi jama'a, in ya sauka da kan wannan layin to kuskure ne, lallai sai mun da shi kan yarda Allah subhanahu wata'ala. Kima ta biyu, za mu yi tafsiri ne wanda yake ginu akan foundation na bincike na ilimi. Duk wani abu ko da mun san shi a baya, za mu ɗauke shi kamar ba mu san shi ba ne, za mu bincika shi ne a ilmance kuma mu bijiro da shi yadda kowa zai iya ganewa. Na uku, za mu lazimci hikima wajen isar da saƙo, domin ita hikima ita ce take wa mutum linzami, ta hana shi faɗar abu ko da daidai ne, saboda ba lokacin faɗar ba ne ko ba shi ya dace ya faɗa ba, ta sa shi ya kallafa wa kansa faɗar abu saboda hikima. To in Allah ya so ya yarda, akwai abubuwan da za mu yi su saboda ƙa'ida ta hikima. Abu na uku kuma, za mu tsage gaskiya, sawa'un ta shafe mu ko ta shafi waninmu. Ko da Allah ya karrama mu da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, Allah ya mutunta mu da ƙungiya ta taimakon juna wajen yaƙar bid'o'i da kuma tabbatar da an bi sunna. To idan akwai kuskuren da muke yi mu a matsayinmu na mabiya, to idan gaskiya ta kama a faɗa, za mu iya faɗa. A matsayinmu na magidanta, in gaskiya ta kama mu faɗe ta akan mu, za mu faɗa. In akan iyalanmu ne ma, duka abin da shari'a ta yadda a faɗi gaskiya a kansa, to za mu iya baki ƙoƙari. Wannan ita ce kima ta huɗu. Kima ta biyar kuma, akwai haƙa'iq ilmiya, akwai abin da ake kira contemporary realities, akwai scientific facts, wanda yawanci waɗansu sun zaci cewa zamani daban yake da addini, kuma sun zaci ana samun cin karo tsakanin Abubuwan da ake ganowa a ilmance a zamani da kuma addini. To mu kuma a abin da muka sani a cikin littattafai na malamai da kuma ƙwararru cewa babu. To idan bincike ya bi ta kan irin waɗannan abubuwan, daga cikin ƙimar tafsirin mu za mu dinga yaye hijabi game da waɗannan haƙa'iq ilmiya ɗin da kuma ƙulla alaƙa tsakaninsu da karatu. Ƙima ta shida, za mu yi ƙoƙari mu kiyaye ƙimar almajirci da kuma almajirai, wani lokacin a cikin bayani, wani lokacin a cikin misali, wani lokacin a aikace ma. Sannan na bakwai shine yaɗa zaman lafiya, bathu al'amn salama. Duk wani abu da zai ci karo da zaman lafiya muna yaƙi da shi. Sannan duk wani abu da yake gaskiya ne kuma zai ƙarfafa zaman lafiya muna maraba da shi. Da haka za mu tafiyar da karatunmu akan wannan ƙa'ida. Sai na takwas shine wato motsa himma ta ɗalibai da ta musulmai. Akwai abin da za mu yi ƙoƙari mu zaburar da kanmu don mu ga canji a rayuwarmu, iqadul himam. Na tara shine bathul wa'ai, wato zaburarwa da kuma sanya wa mutane su farka, su fahimci irin abin da ke gabansu. Abu na 10 na ƙarshe shine mutunta dukkan wanda ya cancanci a mutunta shi, ko babba ko ƙarami, ko na nesa ko na kusa, a aikace. Wannan su ne ƙiyam guda 10, abin da bature ke cewa values, wanda muke so zaman nan namu gaba ɗaya sifantu da shi. Sai mihwar na biyar shine manhajin da za mu tafi a kansa, tsarin da za mu tafi a kansa, wanda insha Allah daga yau za a fara gani. To abu na farko shine za mu yi ƙoƙarin isa zuwa ga mai Allah yake nufi a ayoyin da aka karanta, muhawalatul wusuli ila muradillahi ta'ala. Kuma ina ganin wannan kaman ba wani sabon abu ba ne, kowane mai tafsiri abin da yake ƙoƙari yake, illa dai process din ne, hanyar isa zuwa ga muradullahi din ne takhtalif. To mu ta yaya? An tariqil bahs fil kitabi was sunna was sirati wal waqi'. Kullun ta Allah binciken mu na farko akan kitabu was sunna ne, kamar yadda Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya mai da hankali akai cewa baka cewa bari in koma zuwa ga Qur'ani sai ban samu ba in koma zuwa ga sunna. Allah yana sana akwai saƙon da a Qur'ani yake ajiye shi, wani kuma sai ya ajiye shi a sunna. Da haka muna koma zuwa ga alkitabu was sunna a lokaci guda, sannan kuma muna koma zuwa ga sira. Abinda muke nufi da sira shine tun daga rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa sallam har zuwa rayuwar mutanen da suka dawwana ilimin nan. Don haka a nan maganganun magabata duka sun shiga ciki. Walwaƙe, sannan kuma ba za mu sanya wa idanmu tabarau baƙi mu ki kallon abin da yake faruwa yau da gobe ba, amma za mu ji waɗansu ƙa'idoji da suke da alaƙa da waƙi. Za kuma mu damu da abin da ya shafa alhaƙa'iƙul ilmiya, su ne facts na kimiyya da kuma contemporary realities da kuma tajarub na rayuwa da kuma wato tajriba ta rayuwa wajen tabbatar da cewa abin da Allah yake nufi shi muka faɗa. Wannan shine abu na farko kenan. Abu na biyu kuma shine za mu yi amfani da hanyoyi na amfani da alat na ilimi, kamar abin da ya shafi ilimin yare, lugha ta ƙur'ani, ta Larabci da kuma ta Hausa, domin sai da harshen Larabci ake iya fahimtar Alƙur'ani. To akwai manhajin da muka tsara, Allah da za mu ci gaba da tafiya a kansa, za mu zo mu gani ta fuskar abin da ya shafi Larabcin da kuma Hausa. To ita Hausa a nan gidanta aka zo, kamar Hassan ibn Sabit, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yana wani zambo yake cewa: "Wa inna wa man yuhdil qasa'id indana ka mustabdi'in tamran ila ardi Khaybara." Yace mu wanda ya ce zai kawo waƙa garin mu Madina, to kamar mutum ne ya ce fani dabino ya ce zai kai shi garin Khaibar ya siyar, wanda a nan ake da gonakin dabino. To amma duk da hakan, Allah da za mu yi ƙoƙari mu yi amfani da Hausa ta asali ta isar da saƙo, tare da bibiyar haƙiƙanin Kalma kaza da aka faɗa me take nufi a Larabci? Idan abu ya shafi hadisi, dole za mu yi amfani da ƙa'idoji na malaman hadisi, ko da ba mu tsawaita ba saboda yawan mutanen da suke sauraro na kusa da na nesa, amma dai ba za mu dinga barin fawaid ilmiya hadisiya su wuce mu ba, da ƙa'idoji na fikihu, na ƙawa'idil fiqhiyya, usulul fiqhi, ad-dawabit al-fiqhiyya, al-ashbah wan nadha'ir, da sauran ilman da suke da alaƙa da ilimi da karatu, wanda sai da su ake haɗawa a fahimci littafin Allah. Na uku, tafsirin da za mu yi tafsiri ne na fashin baƙi. Jama'a, tafsiri kala-kala ne. Akwai at-tafsirul mawdu'i. Abin da ake nufi da at-tafsirul mawdu'i shine ka bawa wani ɓangare na ilimi ko rayuwa muhimmanci. Kamar misali Imam al-Qurtubi, Allah ya ji kansa da rahama, duk da yana ƙoƙarin fassara komai a cikin Alƙur'ani, amma ya fi mai da hankali wajen fito da hukunce-hukunce na ibada da mu'amala. Adwa'ul Bayan na Muhammad al-Amin Shankiti tafsiri ne maudu'i, ya fi mai da hankali akan abu biyu. Na ɗaya, idahul Qur'ani bil Qur'an. In aya ta ce kaza, akwai wata ayar da ta fassara ta ko za ta fito da ita fili. Don haka ma ba kowace aya ce za ka zo mahallinta kaga an fassara ta ba. In an yi bayanin ta a can baya, ba sai ya maimaita maka ita ba. Sai kuma bayanin hukunce-hukunce na shari'a. To anan ne dole lugha za ta shigo ciki. Wannan shine at-tafsirul mawdu'i, to ba shi zami ba. Akwai at-tafsirud da'awi, shine tafsiri na da'awa, wanda tafsiri ne amma ya fi kama da wa'azi. Idan aka ja aya, abinda ake so kawai mutane a cikin gaggawa su ɗauki saƙon dunkulalle su yi aiki da shi, yi na yi bari na bari. Don haka ba dole sai an tsaya wajen zazzage sirrin da yake cikin bayanin da aka yi ba, illa dai kawai a fito da saƙon kai tsaye a isarwa da mutane. To saboda yawan masu yin at-tafsirud da'awi yasa ba shi zami ba. Akwai abin da ya kira at-tafsirut tahlili, shine tafsiri mai kama da fashin baki, wanda idan aka baka saƙon a dunkule, to sai kuma a dawo kan maganar, sai a mata filla-filla, a fitar da fa'idoji na kalmomin, a kuma fitar da fa'idoji na jimlar da maganar, sannan kuma a sake tatso wasu saƙonnin. To a nan ne za ku iya gamuwa da batun aƙida, sai ku ga kun koma aƙida. Za ku gamu da batun fiƙihu, sai kun koma fiƙihu. Za ku gamu da wani batu na zamani, sai ku kun koma zamani, wanda kuma sai ka gane cewa ashe ƙur'anin ya ƙunshi komai da komai. To irin wannan tafsirin zami. Aliyat in wannan tafsirin shine za a karanto mana ayar, za mu faɗi mihwar ɗin ayar, akan me take kaiwa ta komo, sannan akwai sababin saukarta za mu yi bayani, sannan kuma sai mu fito da surar ma'anar ta dunkulalliya. To sai kuma mu fara bibiyar lafuzzan ayar, wanda a nan ne mai Larabci zai samu, mai son wa'azi a nan zai samu wa'azinsa, wanda zuciyarsa ta ƙeƙashe, in Allah yadda akwai wata gabar da in aka shiga za a koro masa magungunan da insha Allah za su wanke masa zuciya. Wanda yake da wata matsala da take da sarƙaƙiya a daidai wajen, watakila wajen tantance wannan lafazin, za a iya maganin wannan matsala tasa insha Allah tabaraka wa ta'ala. Sannan akwai addalalatu at-tarkibiyyati wal isnadiyya. Wannan dukan Allah ya yarda, kamar yadda Abu Hayyan yake yi, za mu mai da hankali akan wannan bayan mun fitar da asalin gundarin saƙon. To za mu fitar da hikimomi da hukunce-hukunce da ayoyin ko ayar da muka karanta ta kunsa. Abu na hudu shine za mu yi ƙoƙari wajen seta tsakanin nassi da kuma hankali, wanda wannan wasu matsaloli ne da ba dole sai an fito da unwanin ba, amma a aikace a yanayin yadda tafsirin namu zai kasance za mu mai da hankali akan haka don mi maganin shubuhohin da ake samu a yanzu. 'Yan boko aƙida sun fito, da kuma masu kore addini ma gaba ɗaya sun fito, da kuma masu aƙidu karkatattu waɗanda suke karkata zuwa ga adilla aqaliya, dalilai na hankali, domin su disashe hasken sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. To za mu mai da hankali a nan ƙwarai da gaske. Sannan abu na biyar shine Duk wani abu da za mu yi, wajibi ne ya zama akwai shiriya a cikinsa. Duk abin da ba shiriya a cikinsa, ko labari ne ko kissa ce, to ba mu da buƙatar ta. Saboda idan labarai ne na yau da kullum, akwai gidajen rediyo da gidajen jaridu da social media. Idan batu ne na siyasa ta ƙasa ko ta duniya ko ta jiha, wannan duka akwai guraren da ake yi kuma aka iya ma sosai, wanda suka iya kuma suna yi gwargwado. Fa mustaqillun wa mustakthir. To a nan in buƙata ta sa mu taɓa wani abu ko na labari ko na siyasar duniya, to sai dai in a ciki akwai wani abu na shiriya wanda zai iya taimaka mana a lahiranmu, ko kuma zai taimaka mana wajen kusantar duniyar da za mu nemi lahira a cikinta. Amma in dai ba shi da shiriya a cikinsa, don Allah ya sayar da za mu yi ƙoƙari mu guje shi. Saboda haka a lura da wannan sosai, yana ɗaya daga cikin manhajin da za mu mai da hankali a kansa ƙwarai. In kuma an ga mun sauka, sai a faɗakar da mu. Sai na shida shine, mun yi magana akan contemporary realities ko realities, abubuwa na yau da kullum. To da yawa in kana bibiyar tafsirai, zaka ga wani lokacin wasu malaman suna sauka daga layi na magabata, suna karkata zuwa ga abin da ya shafi zamani da abubuwan da rubuce-rubucen da aka yi. Kamar misali, yanzu sai kaga an yi maka bincike, sai a ce an gano maganar kuda, wai ka in ya fada cikin abu ka dilmiya fukafukinsa na hagu, wannan ba zai yi ba. Hadisi an ce hadisi ya inganta, ce ko ya inganta, tunda ya ci karo da scientific fact, dole ba za mu karɓa ba. A'a, ba zai yi mu sauka da kan manhajin magabata ba. To akwai ka'idar da za mu tafi akan ta, shine alwaqi'u la yahkumu shar'a Allah. Duk wani abu da ka gani a zahiri, sai ka ga wani abu da ya saba masa a nassi, to kwakwalwarka za ka tuhuma, ba nassin ba. Nassi yana nan lafiya lau. In kuma abin yau da gobe ta tabbatar da shi, to shi ma yana nan. Ƙoƙari za ka yi ka gano daga daidai ina ka rasa hanya don ka daidaita tsakanin wannan da wannan. To wannan yana daga cikin ayyukan da za mu sa a gaba. Duk sanda muka ci karo da wani abu mai irin wannan, Allah yadda za mu dinga tanzilul waqi ala shari'a tare da addala waqi domin ya dace da shari'ar Ubangiji. To wannan shine manhaj muke so ya yi fice da wasu majalisan da muka kulla ko wasu majalisan da aka kulla a nan. To a gaskiya, girman malaman da suka gabace ni, ba wani abu da zan kawo sabo wanda ba su faɗi irinsa ba, sai dai kawai in an ji shi kamar sabo ma, watakila salon ne ya canja. Amma bisa dukkan alamu, duk wani abu da za mu faɗa, duk wani abu da za mu yi, malaman da suka gabata sun yi. To amma don kan mu taho hannun mu rabbana atina, in ji Bahaushe, na ɗaya za mu yi amfani da lugha mushtaraka tsakanin almulki da almutalaqi. Kamar yadda na maimaita na sake faɗa, a garin Sakkwata muke. Sakkwata kuma nan ne asalin Hausa. To za mu haɗu tare, abin da ban iya faɗarsa da Hausar da za a fahimta 100% ba, tunda ina kewaye da Hausawa, akwai abin da wani ƙaramin yaro ne ma zai iya cewa ga yadda yake. To muna maraba da wannan ƙwarai da gaske. Haka majalisi ne wanda yana karɓar musharaka ta abin da yake daidai, musamman a wajen isa zuwa ga isar da saƙo da yaren Hausa. Sai abu na biyu da muke so majalisin ya fice da shi shine zai haɗa tsakanin manhaju as-salafi salih, a kansa muke, ahli sunna muke, kuma 'yan izala muke, kuma akan haka za mu ci gaba tafiya. Amma kuma za mu yi amfani da zamani da abin da zamani yake tafiya a kai. Sai na uku shine za mu dinga tattauna dalilai da kuma auna su da gwada su. Watakila wasu ayoyin za su iya tsaye da mu sama da majalisi ɗaya. Sai abu na ƙarshen, Allah da za mu yi ƙoƙarin dukkan abin da yake da wahala mu sauƙaƙe shi. To wannan su ne saƙonninmu a gurguje, wanda Allah ya so ya yarda, idan muka kiyaye su, za mu isa zuwa ga abin da muke fatan za mu samu wannan yadda Allah da muka ce muna nema. Da fatan Allah subhanahu wataala ya ba mu sa'a ya kuma sa mu samu abin da muke nema. Yanzu insha Allah za mu koma zuwa ga alaramma.
Domin ci gaba da karatun ayoyin daga aya ta 61, wa ma takunu fi sha'anin wa ma tatlu minhu min qur'ani.
بسم الله الرحمن الرحيم. وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه. وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين.
Ala inna awliya Allah.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Suwaye? Alladhina amanu.
الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Allah ya tanadar musu.
لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة، لا تبديل لكلمات الله، ذلك هو الفوز العظيم.
Hasbu. To, a wannan ayoyi guda huɗu, daga aya ta 61 zuwa aya ta 64, bayan Ubangiji maɗaukakin sarki a baya ya gama ruguza hujjoji na kafirai a bisa kafircinsu, kuma Allah subhanahu wata'ala ya kawo amsoshi akan shubuhohinsu, kuma ya yi bayani akan umarnin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akan ya jurewa cutar wasu kuma ya bi su a sannu. To sai Allah ya fara yin wannan bayanin mai kunshe da saƙo mai mahimmanci. Allah ya ce wa ma takunu fi sha'anin, ya annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, babu wani aiki da zaka kasance a cikinsa kana aikata shi. Asali manzo Allah sama ake gayawa, amma ana nufin shi da al'ummarsa gaba ɗaya. Wa ma tatlu minhu min qur'anin, sannan babu wani abu da kake yin karatu a cikinsa min qur'anin, na abin karantawa. Wasu malaman suka ce sura daga cikin surorin ƙur'anin da aka saukar maka, duk lokacin da zaka karanta ta. Wala ta'maluna min amalin, sai aka mayar da magana zuwa ga al'ummar Annabi sallama wanda suka riske shi gaba ɗaya, aka ce babu kuma wani aiki da za ku aikata in la kunna alaikum shuhudan, face sai mun zama muna wajen muna ganin ku, iz tufiduna fihi, lokacin da kuka shiga cikin aikin. Wa ma ya'zubu an rabbika min mithqali dharratin fil ardi wala fis sama, sannan babu abin da yake nesa da ilimin Allah. Wannan abun ko da girmansa kamar girman tururuwa ne, wannan abun a ƙasan duniya yake wacce ake ganinta, ko a can ƙasan ƙasan duniya yake. Haka zalika wannan abun a saman duniya yake wacce ake ganinta, ko a can saman da mala'iku suke ne. In dai akwai shi, ko da bai kai girman tururuwa ba, to Allah yana sane da shi. Wala asghara min zalik, wannan abun ko da bai kai girman tururuwa ba, wala akbara, ko da girman ya fi girman tururuwa, illa fi kitabin mubin, face wannan yana cikin rubutun Ubangiji subhanahu wataala a bayyana a cikin Lauhil Mahfuz. Da haka duk wani aiki da zaka aikata, Allah yana sane da shi, kuma kai ma yana sane da kai, yana ganin ka. Da haka idan kai aikin, Allah zai adana shi kuma zai saka maka da sakamakon aikin. Sai ce ala, ku saurara ku ji, ya ku mutanen da kuke aikin da Allah yake kallon ku, inna auliya Allah, lallai masoya Allah, Wanda Allah ya jibinci lamarinsu, suke ƙaunar Allah, yake ba su kariya saboda ayyukan da suka ƙaddamar na alkhairi, la khawfun alaihim, babu tsoro a tare da su, saboda idan suka mutu za su je su tarar da abin da suke so a wurin Allah subhanahu wata'ala. Wala hum yahzanun, kuma ba za su yi bakin cikin barin duniya ba, saboda sun riga sun fahimci cewa ba komai ne a cikinta ba sai rudi. Suwaye wa'annan auliya'ullahi? Allazina amanu, su ne wa'anda suka yi imani, cikakken imani, wa kanu yattaquna, kuma suna taka tsantsan a rayuwa. Ba komai suke yi ba sai abin da zai yardar da Ubangiji, kuma suna barin dukkan abin da Allah baya so. Wayannan auliya'ullahi lahumul bushra fil hayatid dunya, akwai albishir da Allah subhanahu wata'ala ya tanadar musu a rayuwarsu ta duniya, wa fil akhirati, kuma Allah subhanahu wata'ala ya tanadar musu albishir na musamman a rayuwarsu ta lahira. La tabdila li kalimatillah, kuma wannan hukunci ne Allah ya hukunta shi, ya rubuta shi a cikin Lauhil Mahfuz, kuma rubutun Allah ba a canja shi, kalmomin Allah ba a canja su, a yadda Allah ya rubuta su a haka suke faruwa. Zalika huwa al-fawzul azim. Albishir da za a yi musu a duniya da wanda za a yi musu a lahira, wanda ya same shi to wannan samun wannan shine rabo wanda yake babba. Wannan ayoyi guda uku, guda huɗu, kamar yadda muka ji, ayoyin farko, ko ce ayar farko tana kamar muƙaddima ce, gabatarwa ce wacce ta ƙunshi ka sa a cikin zuciyarka cewa duk abin da kake yi Allah yana sane da kai kuma yana ganin ka. Shine a yare na suluki ake kiransa muraqaba. Al-muraqaba tana cikin manazil, matakai da darajoji na bayan Allah subhanahu wata'ala. To aya ta biyu kuma sai ta kwaso wasu daga cikin masu gabatar da ayyuka, sai ta keɓance iya waɗanda suke bin Allah subhanahu wata'ala a cikin ayyukansu, su ne auliya'ullahi. Kuma sai aka faɗi sifar auliya'ullahin a aya ta uku, a aya ta huɗu kuma sai aka faɗi abin da Allah subhanahu wata'ala ya tanada musu. Wannan a gurguje bil jumla ke. Idan ba koma maganganun malamai masana game da abin da ya shafi wayannan ayoyin a jumlace, za mu ga ayar farko Ubangiji subhanahu wata'ala ke cewa wa ma takunu fi sha'anin wa ma tatlu minhu min qur'anin wa la ta'maluna min amalin. Sha'ani da tilawar Qur'ani da kuma kowane aiki sun haɗar da komai na rayuwar duniya, wanda a ciki akwai abubuwan da suke da alaƙa da addini kai tsaye, akwai kuma wasu abubuwa da suke da alaƙa da rayuwa kai tsaye. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya kore faruwarsu ba tare da sanin Allah ba, sannan kuma sai ya tabbatar da tabbatar ilimin Ubangiji subhanahu wata'ala yayin faruwar tasu. Wannan ya kai matuƙa wajen korewa da kuma tabbatarwa. Kuma dama hikima ta Alƙur'ani wajen tabbatarwa, wani lokacin sai a kai matuƙa wajen kora kishiyar abin da ake so a tabbatar, sai zama ya tabbata a hankalce kenan. Abin da yasa kuma ake bin wannan salon, saboda ana magana ne da mutanen da sun ƙware wajen sarrafa zance. To a iya wannan maganar an yaƙi tunanin Larabawa, don haka ƙur'anin yana sauka yana ratsa jikinsu ko da ba su yi imani ba. Wa ma takunu fi sha'anin. Me sha'ani? Bahaushe ya ɗauki kalmar sha'ani ya hausantar da ita, amma abin da ake nufi da asha'anu shine al'amalul muhim. Al'amalul muhim, dukkan wani abu wanda yake muhimmi. Cin abinci abu ne muhimmi, neman magani ga mara lafiya abu ne muhimmi, zuwa kasuwa abu ne muhimmi, tsayawa akan hidimar iyali abu ne muhimmi, zuwa neman ilimi abu ne muhimmi. To ba sai an ta karanto maka ba a ce wa ma takunu fi aklin, wa ma takunu fi tijaratin, wa ma takunu bihi fi khidmatil iyal, wa a'a, kawai sai aka tattare su a cikin sha'an, kuma sai aka kawo shi na kira, wa ma takunu fi sha'anin, wa ma takunu fi sha'anin, sai zama na kira ne domin ya haɗa dukkan wani abu da yake da mahimmanci.
Duk wani abu ko menene shi. To da aka kawo fi, lafazin fi a nan yana nufin zarafi. Abin da ake nufi da zarafi da Hausa shine lokaci. Wa ma takunu zamana sha'anin, kasancewar da kake yi a lokacin cin abinci da lokacin neman magani da lokacin zuwa kasuwa da lokacin kaza da lokacin kaza, to ka kwana da sanin cewa fa kai hatta ayyukan sako da kake yi da ayyukan alkhairi, duk abin da kake yin Allah subhanahu wataala yana ganin ka, yana sane da kai. Shine wa ma takunu fi sha'anin wa ma tatlu minhu min qur'ani. Sannan duk wani aiki da kake yi wanda ya shafi karatun alqur'ani, wanda yake asalinsa aiki ne da Allah subhanahu wata'ala yake so kuma ya umarni da a yi shi, to ko shi kake yi din Allah subhanahu wata'ala yana sane da kai. Tatlu, wannan ita ce fassara da kusan duk malaman tafsiri suka tafi akai cewa karantawa. Amma wasu kuma suna ganin cewa bayan karantawa kuma za ta ƙunshi wata ma'anar bayan karantawa, shine bibiyar abin da Ƙur'anin ya kunsa na saƙo. Kamar yadda wasu ayoyin da aka yi amfani da tilawa za su ɗauki wannan ma'anar, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa ala ramma alladhina atainahumul kitaba yatluna.
الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به.
Allah ya ce waɗanda muka ba su littafi yatlunahu, suke bin littafin, haƙƙa tilawatihi, bi da ya kamata a bi shi wajen aikata saƙonnin da littafin yake kunshe da su. To kuma yatlunahu har yanzu suke karanta shi. To amma a nan da yawa daga cikin malaman tafsiri, kamar yadda na gaya muku, sirrin jaya da cewa ma tatlu minhu min qur'anin, karatun ake nufi. Shi yasa Ibn Ashur, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa a nan Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya fara da ayyukan Annabi sallallahu alaihi wasallam, da aka fi sha'anin ɗin nan ma kaman qiyamul laili da abubuwan da manzo Allah sama yake na nauye-nauye da aka dora masa. Sannan sai aka zo magana karatun Alqur'ani, tunda idan Qur'anin ya sauka shi yake zama ya karanta wa sahabbai, su kuma su ji su iya. To sai kuma abu na uku, wala ta'maluna min amalin, sannan babu wani aiki da kuke yi ya ku mabiya Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallama shi kansa, illa kunna alaikum shuhudan, face sai mun kasance muna wurin. To wannan illa din istisna'i ne na ba wani abu da zai faru wanda babu sanin Allah subhanahu wata'ala a ciki. Shuhud kuma da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce a nan jam'i ne na shahid, ya yi amfani da jam'i ne amma yana nufin mufradi guda ɗaya saboda mubalaga wajen girmamawa, ko kuma domin ya dace da yanayin zancen da ake. An ce wa ma ta'maluna min amalin, tunda an ce an faɗe ku da yawa, to ya ka ce illa kunna shuhudan, kamar yadda Allah subhanahu wataala ke cewa inna kunna fa'ilina. Allah in ya so saboda kasaita sai kan yi magana irin wannan, illa kunna shuhudan, face sai mun zama muna wurin. To abin da ake nufi da shuhud shine wanda yake gurin. To tabbas Allah subhanahu wataala duk wani abu da za a aikata yana wurin ta fuskoki daban-daban. Na ɗaya, da iliminsa da saninsa. Duk sanda aka ce kuma ilimi da sani, ko da ga mutane ilimin mutum da saninsa yana guri, to kamar yana wurin ne. Sannan na biyu kuma, mala'ikunsa da ya wakilta su lura da duk abin da yake gudana suna wurin. Kuma ko da a ƙa'ida ta mulki, yanzu shugaba zai iya cewa mun je mun yi kaza, amma abin da yake nufi shine mun tura an je an yi. To ana akan samu bambancin fassara tsakanin Ahlus sunna salafiya kenan da kuma asha'ira wal maturidiyya wajen shahadar Ubangiji A wurare. Sunan Allah ash-shahidu, abin da asha'ira suke fassara shi da Hausa zai ce mahalarcin kowane bigire, amma abin da suke nufi da zatinsa. Sai suke kafa hujja da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, ma yakunu min najwa thalathatin.
ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا.
Summa yunabbi
ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة إن الله بكل شيء عليم.
Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa ma yakunu min najwa thalathatin, babu wata ganawa sirri da za a yi ta mutum uku face Allah subhanahu wa ta'ala shine na huɗu. Sannan ba yadda za a samu mutum biyar su gana a sirri face Allah shine na shidansu. Sannan ba yadda za a yi su zama sama da biyar, sama da shida, face Allah shine cikon na lambar gaba. Kuma ba yadda za a yi su zama ƙasa da uku face Allah subhanahu wataala shine cikon su. To a nan sai suka ɗauki abin a zahirinsa, tare da cewa gashi a sha'ira sun halatta tawili a wurare daban-daban. To amma a nan sai suka zaɓi su aiwatar da, wato su aiwatar da ma'anar a zahirinta don su nuna maka cewa Allah duk inda ake yana wurin da zatinsa. To amma Ahlus sunna wal jama'a as-salafiyya su kuma suka tafi akan cewa eh, mahalarci ne, domin asali ita halarta a asalin yaren Larabci tana ɗaukar halarta da jiki, tana ɗaukar kuma halarta da kowace irin ma'ana minal ma'ani. Da haka idan saninka ya isa wuri, ko mataimakanka suka isa wuri, ko saƙonka ya isa wuri, duka a asalin Larabci ba tare da ka sha wahalar kwane-kwane ba za ka iya cewa halarta. To da haka kalmar shahada abin da take nufi shine alhudu, ash-shahid kuma shine al-hadir. Nassi kuma ya nuna cewa Ubangiji ya daidaita akan al'arshi. To kuma wasu nassoshin sun nuna cewa mala'ikun Allah suna wajen. Ce ba wata magana da zaka faɗa illa a wajen wanda zai faɗi wannan magana akwai wani mala'ika raqibun wanda yake kula da shi, atidun wanda yake adana dukkan abin da ya faru a wurin. To kaga kenan mala'ikun Allah suna wajen, Ubangiji yana wajen kenan. Haka a wata ayar Ubangiji subhanahu wataala ke cewa wa rusuluna inna wa rusuluna ladaihim yaktubu.
ورسلنا لديهم يكتبون.
Yace manzanninmu suna wurin, yaktubuna, suna rubutawa. To ai da Allah sai ya ce da waccan ma'ana za mu ɗauka, da sai Ubangiji ya ce da ni da manzannina muna wurin. To amma me yasa Ubangiji ya tabbatar da manzanninsa? Saboda samuwar manzanninsa a wurin samuwarsa ne. Da haka ilimin Ubangiji ne ke wurin da saninsa. Shine ma'ana inna illa kunna alaikum shuhudan, face sai mun zama muna wurin ta hanyar manzanninmu da iliminmu da saninmu. Istufiduna fihi, lokacin da kuka shiga cikin aikin. Al-ifadatu fil amali shine al-indila'u fi, da abin da ka fara yin sa sai a ce afatta fihi. Amma asali al-ifada shine malalowar abu, wanda yawanci idan abin ya zama na ruwa ne. Amma daga nan kuma idan jahiliya ta inda suke tahowa daga Mina su taho maka, kuma ku taho. Amma me yasa aka ce ifada? Li'annahum yandali'una bi quwwa, saboda suna fitowa ne da ƙarfin su. To a nan ma da aka ce istufiduna fihi, ai iz tushri'una fil amali bi quwwa, lokacin da kuke fara aikin da ƙarfi. An fahimta ko? Wala ta'maluna min amalin illa kunna alaikum shuhudan iz tufiduna fihi, lokacin da kuka shiga cikin aikin. To kafin ku shiga cikin aikin fa muna sane da ku, don muka ba ku ikon fara aikin.
A nan wannan if ɗin zarfiya ce, atafi ne akan, wato is ce zarfiya wacce take nuna mubalaga wajen bayanin cewa Ubangiji subhanahu wata'ala babu abin da ya kauce ga biran saninsa. Wa illa kafin ku fara aikin ma da bayan kun fara aikin duka Ubangiji yana sane da ku, yana ganin ku. Shi yasa gabar jumlar gaba sai Allah ya ce wa ma ya'zibu an rabbika min mithqali dharra. Mithqalu dharra, mithqal shine abin da ake sanin nauyin abu da shi, shine mithqal. To kuma ana yin amfani da shi ana nufin nauyin ma, nauyin abu. Zarra kuma fil asl tana nufin mafi kankanta a cikin 'ya'yan tururuwa. Haka ake faɗa ko? Ko turwa ake cewa ana? Da tururuwa da turwa ko? Yawa, tururuwa. To idan ka je ka samu jinsin tururuwa, mafi kankanta a cikin jinsin tururuwai suna ake kiransu a zarru. Idan guda ɗaya ce kuma ake kiranta zarratun. An gane? To malaman tafsiri sun yi saɓani a kai, akan shin zarra ɗin nan ta tururuwa ake nufi ko kuma ana nufin zarra ta gadagi ko gadagi, irin abin da idan aka samu taga ko kuma huda a jikin kwano inda haske zai iya shigowa, akwai abin da ake kira wanji na haske, shu'a shams shine wanjin haske, reflection na haske. To idan ya tashi shigowa da ƙarfinsa na haske, kakan ga wa'yansu ƙwayoyin abubuwa wanda sai miliyoyi sun taru ne kake iya ganin su ɗan ƙanana. To wannan ana ce musu zar. Da Hausa muna cewa ƙwayar zarra, amma dai maimaita larabcin muka yi. Amma a karatun zaure ana cewa ƙwayar gadagi, ko kuma suna cewa ƙwayar komayya, duba da irin yadda in ka gansu za ga suna gaba suna baya, suna zuwa suna dawowa. To a nan da yawa daga cikin malaman tafsiri na
Wata ciyawa ce wadda tana da ƙamshi.
Haka ne, ƙwarai da gaske. To sai malamai suka ce ita zarra ɗin a nan abin da ake nufi shine ƙwayar tururuwa, saboda ana magana ne akan alka'inat. Kuma a cikin halittu dai in ka ɗau tururuwa tana ɗaya daga cikin mafiya ƙanƙantar halittun da za a iya ganin su ba tare da takalluf ba. To kuma Allah ya yi magana akbar da asghar, da haka shine al'aula a ɗauka cewa ma'anar ana nufin ƙwayar tururuwa. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wa ma ya'zibu an rabbika min mithqali dharra. Ya'zubu, al'uzub shine al-bu'd, ko kuma al'uzub shine al-bu'd, nisa. Akan ce azaba ya'zubu, akan ce kuma azaba ya'zubu idan abu yayi nisa. To shi yasa a nan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ake cewa halitta da ta kai tururuwa ko ƙasa da tururuwa ko sama da tururuwa, sanin iliminta baya ɓuya a gaburan Ubangiji subhanahu wata'ala. Shi yasa zaka ga suna cewa ya'lamu dabiba namlatin sauda fi lailatin zalma inda sakharati samma. Allah yana sanin dabiba namlatin sauda, tattaki na bakar tururuwa, fi lailatin zalma, a cikin dare mai duhu, inda ko ala sakharatin samma, da take akan wato kurman dutse. Shi yasa za ga wani a wata muqaddima, na jin Malam Kabir Gombe ne yake yin wannan muqaddima ko abin da yake nufi kenan. Ya'lamu dabiba namlatin sauda a fi lailatin zalma wa hiya mashiya. Allah yana sane da tattaki na bakar tururuwa a cikin duhun dare a lokacin da take cikin tafiya. Wani kuma yake cewa wayaran namla ya dubbu fi fayafi faqrihi. Allah yana ganin tururuwa Ya dubbu, tururuwar tana tattaki, fi fayafi faqrihi, a cikin sassa na daji wanda yake wato tsandauri ne na daji ko faƙo ne na daji. Kaga daji wanda yake mai faɗi da girma, to hatta tururuwar da take yawo a cikin wannan dajin Allah yana sane da ita. Wa yasma'u sarifal qalami inda khatt satrihi, kuma yana jin tafiyar alƙalami lokacin da yake rubutu. Kai baka jin kuyas kuyas na alƙalami, amma Allah subhanahu ta'ala yana ji, saboda babu abin da yake ɓuya ya fi ƙarfin ilimin Ubangiji subhanahu wata'ala. Allah yana sane da wannan abun, kuma yana jin abun, kuma yana ganin abun. Kaga kenan girman Allah subhanahu wata'ala da iliminsa ya kai ɗan adam ya sallama wa Ubangiji subhanahu wata'ala. Idan an lura za a ji Alaramma ya karanta mana wa ma ya'zubu an rabbika min mithqali dharra. Wannan min mithqali dharra din shine fa'ilin fi mahalli raf'i. Abin da ya kai girman tururuwa ma, wala asghara, ko abin da yake ƙasa da tururuwa ma, wala akbar, ko abin da yake sama da tururuwa ma, fil ardi, a ƙasan duniya, wala fis sama'i, ko a sama, ma ya'zubu an rabbika, baya yin nisa ga biran ilimin Ubangiji. Domin Allah ne ya ajiye shi, kuma Allah ne yake lura da shi, kuma Allah ne ya sanya masa lokacin mutuwa, kuma Allah ne ya ke shiryar da shi zuwa yadda rayuwarsa za ta gyaru. Wa ma ya'zubu, lafazin ya'zubu, wannan ita ce kira'ar wa ya'zubu kasru dhammi. Lafazin ya'zubu, ita wannan dhamma kai mata kisra, ma'a saba'in, da kuma da tanan da wacce ta zo a cikin suratu Saba'i, wacce ce alaramma? La ta'tiyannakum alimul ghaibi.
لتأتينهم عالم.
Qalu la ta'tina as-sa'a qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum alimul ghaibi.
لتأتينكم عالم الغيب.
Alimul ghaib. Ubangiji subhanahu wataala ke cewa suna cewa wa qalu, suna cewa la ta'tina as-sa'a, alkiyama ba za ta zo mana ba. Allah ya ce kul, ka gaya musu, bala, a'a, alkiyama za ta zo muku, wa rabbi, na rantse da Ubangiji, la ta'tiyannakum, wallahi alkiyama sai ta zo muku. Wani Ubangiji ne kake rantsuwa da shi? Alimul ghaibi wash shahada, ubangijin da ya san abin da yake fili da abin da yake ɓoye. Wa ma ya'zubu an rabbika mithqalu dharra, babu abin da ya kai girman tururuwa da iliminsa ya ɓuya ga barin Ubangiji. To da ta cikin Saba'i su biyu ne, da ta cikin Yunus, dukkansu zayun ɗin ana yi mata kisira kuma ana yi mata damma. Ƙira'atani ne inda alƙurra, kuma kowannensu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya karanta. Saboda haka wa ma ya'zubu an rabbika ƙira'ar jumhur kenan. Ƙira'ar Aliyu Kisa'i, afwan, ƙira'ar Aliyu Kisa'i da kuma ƙira'ar Aliyu Kisa'i, shi kuma yana karantawa da kisra, wa ma ya'zibu an rabbika. Shi yasa ya ce rasatin da ra'un dama tana ramzi ne zuwa ga Aliyu Kisa'i. Wa ma ya'zibu an rabbika min mithqali dharratin fil ardi wala fis sama'i wala asghara wala akbara illa fi kitabin mubin. Face sai wannan abin yana rubuce a cikin littafin Ubangiji subhanahu wata'ala, shine Lauhul Mahfuz. Wannan abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa ya ƙara mana kashedi a kansa a cikin Suratul An'am. Allah ya ce wa indahu mafatihul ghaibi.
وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في السماوات والأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين.
Eh, alarma ka koma waccan. Allah ya ce wa indahu mafatihul ghaibi, mabudin gaibi na sanin yaushe alkiyama za ta tashi, na sanin abin da ya faku, Na sanin yaushe mutum zai mutu, na sanin me mutum zai aikata gobe, na sanin abin da ke cikin mahaifa, haƙiƙanin za a haife shi, zai girma, zai shiga wuta ne ko aljanna. Wayannan abubuwan su ne mafatihul ghaibi. To a wajen Allah suke. La ya'lamuha illa hu. Ba wanda ya isa ya ce maka ya san wa'annan mabuɗan gaibin sai Allah shi kaɗai. Yanzu Bature yana iya aunawa ya gane cewa hadarin nan zai zub da ruwa ko ba zai zub da ruwa ba, amma bai san cewa in ya zubar da ruwan zai fitar da tsirran da mutane za su ci amfanar da su, ko kuma ƙila ma zai cutar da su, duka bai sani ba. Sannan Bature yana sanin me a cikin uwa ta hanyar scanning, a gano chromosomes ɗin wani iri ne kuma an gama halittar, amma bai san wannan na cikin cikin zai yi arziki ko kuma ba zai yi arziki ba, zai shiga wuta ko aljanna zai shiga, a ina zai rayu gaba ɗaya a rayuwarsa, duk ba su sani ba. Yasa aka ce wa ya'lamu ma, ba a ce man fil arham ba. To wannan su ne mafatihul ghaib, duk a wajen Allah suke. Ba wanda ya san cewa wani zai mutu kaza. Hatta Turawa da suke aunawa su ga cewa mutum ya samu kwakwalwarsa ta mutu gaba ɗaya, ta daina aiki, amma zuciyarsa tana bugawa, zuwa nan da awa kaza zai mutu, ba wanda ya san wace irin mutuwa zai, kuma Allah ya ga dama zai iya jinkirta sababin. La ya'lamuha illa huwa, ya'lamu ma fil barri wal bahri. Allah ya san abin da yake kan ƙasa, ya san abin da yake ƙasan ƙasa. To kaga daidai yake da wa ma ya'zubu an rabbika min mithqali dharratin kenan. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha. Ko ganye ne in ya faɗo daga jikin bishiya, to baya faɗowa face Allah ne ma ya sa shi ya faɗo bisa kaddararsa.
Wala
Wala habbatin fi zulumatil ard. Sannan ba wata ƙwaya a cikin duhun duniya, sawa'un fitowa ta yi ko ɗauko hatsin aka yi ya faɗi ko tururuwa ce ta tara, wala raqabin wala yabisin, wannan ƙwayar ko ganyen busasshe ne ko ɗanye ne, illa fi kitabin mubin, face yana nan a rubuce a bayyana a cikin Lauhil Mahfuz. Kawai jiran lokacinsa ake yi, Allah subhanahu ta'ala ya zartar da hukunci a kansa. Za mu dakata a nan saboda lokaci yayi. Da fata abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa
Baban wani kenan ya jagorance mutane a rama cikin awa guda, farawa da budawa da kuma abin da ya ƙara ilmantar da mai da karatu zai kasance insha Allah. A ɗaukacin da musulmi, insha Allah da muka ci gaba da shaida kwanakin Ramadana, haka za mu ci gaba da halartowa ƙarfe 9:30 zuwa 10:30 insha Allah cikin awa guda. Haka daidai wannan gaba zan gaita Dr. Sharu Gadabawa da zai rufe mana da addu'a. Aliyu Sharu Gadafa, ana gata wala.
Mu yi salati. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Allah, mu ba da hadisi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan malamai da suka gabatar mana da karatu, Allah ya sa wannan karatun ya zama tsira gare su da mu baki ɗaya. Kurakuran da suka yi, Allah shi yafe musu, ya shafe musu shi daga cikin zukata. Inda suka yi daidai, Allah ya ba mu ikon yin aiki da shi. Waɗanda suka turo mana da su, Allah ya saka musu da alkhairi. Matsalolin da muke ciki na rayuwa, Allah ka yaye mana. Inda rashin tsaro yayi yawa, Allah ka kawo mana tsaro. Waɗanda ba su da lafiya suna asibitoci da gidaje, Allah ka ba su lafiya. Waɗanda kuma ƙarshen su ya zo, Allah ya sa su cika imani. Waɗanda suke tsare a wurin waɗanda ke tsarewa, Allah ka kuɓutar da su. Waɗanda ba a kama ba, Allah ka tsare su kada a kama su. Masu yin wannan ɗayan aiki, Allah ka shiryar da su suna shiryuwa. In ba su shiryuwa kuma, Allah ka yi mana maganin su. Masu ɗaukar nauyin wannan ta'addanci, Allah ka shiryar da su. In ba su shiryuwa, Allah ka yi mana maganin su.
Shugabannin da suka tashi tsaye domin kawo tsaro da kuma sassauta wa mutane da jin kai da tausayi, Allah ka kama hannunsu, Allah ka taimake su, Allah ka ƙarfafa su. Masu son ganin an ci baya, Allah ka baya da su, Allah ka nisantar mu gare su, kuma mukamin da ka ba su Allah ka kare su. Allah ka ruwa mana asiri duniya da lahira. Allah ka gafarta mana kurakuranmu, Allah ka yafe mana zunubanmu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin.